Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Fuskarta ta yi gaja-gaja da gumi da kuma majina da hawaye. Sai nishi Ummatu take tana kuma sakin atishawa. Gwaggo da sauri ta ƙarasa gurin ta sanya ƙafarta ta yi wurgi da kaskon wutar da Ummatu take tsaye a kansa. Tare da faɗin, "Ummatu, wani irin sirkulle ne wannan?" To kafin mu fara, bari mu fara miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan littafi da kuma waɗanda suka yi mana kwamen na farko-farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 30. Abdulaziz Barista TV shine wanda ya fara yin kwamen na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Sai kuma Marsiya Muhammad, ita ce ta sami damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 30. Ke ma muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Maryam Muhammad, wadda ta sami damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 30. Ke ma muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatan alkhairi gare ku ma'abota kallon wannan shiri waɗanda suke mana liking da kuma sharing da kuma iya jimirin kallo. Kuma muna yi muku fatan alkhairi. Mun gode da irin goyon bayan da kuke bamu. To tun a cikin adaidaita sahu Gwaggo take ta famar tambaya ta, na ce mata ta kwantar da hankalinta, babu wata matsala. A jera zuciya Gwaggo ta sauke tare da godewa Allah da hakan ta kasance. Har ƙofar gida na cewa mai adaidaita sahun ya kawo mu, amma Gwaggo sai ta ce ita ya sauke ta a bakin titi, domin tana so ta shiga su gaisa da Uwale. Na ce mata, "Gwaggo, me za ki je ki yi a gidan Uwale da rana gatse-gatse haka?" Ɗan ɓata fuska ta yi ta ce, "Zan je mu tattauna a kan abin da ya shafe mu. Kin san abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa." Idanuwana suka kawo ruwa, ƙwalla ta ciko sosai, na ce mata, "Wallahi Gwaggo, idan kika kuskura kika gaya wa Uwale abin da ya faru, to shi kenan kin kashe kanki, domin na tabbatar da cewa Uwale ba za ta taɓa ajiye wannan maganar a cikin ranta ba. Dole ne sai ta gaya wa wani. To kin ga kuwa daga nan shi kenan labarin abin da ya faru ya baza duniya. Kowa sai ya sani." Shiru Gwaggo ta yi tana nazari kafin daga bisani ta ce da ni, "Sa'ida, Uwale tana da amana. Mun daɗe muna tare da ita. Na tabbatar da cewa Uwale za ta riƙe min sirrina. Sosai muka daɗe muna aminta ni da ita, kuma na tabbatar da za ta riƙe min amana." Na ce mata, "Ne dai don Allah don Annabi kar ki je gidan matar nan. Wallahi matar nan sam ba ta da kirki. Yanda take kawo miki gulmar mutane, haka ke ma za ta kai gulmar ki gurin wasu." Gogo ta ce, "To na ji, maganar ta isa haka, na fasa zuwa, shikenan ko?" Na kalli direban tare da faɗin, "Shiga da mu lungu ƙofar gida ka aje mu." Da sauri direban ya ce da ni, "To hajiya." Ko da muka shiga gidan, shiru, babu motsin kowa, ƙofar Ummatu da take da kwaɗo. Gwaggo ta dubi ƙofar ɗakin tare da faɗin, "Sarkin yawo, har ta kulle ɗakin ta fita kenan." Na ce da Gwaggo, "Kika sani ko wani uzurin ne ya fitar da ita?" Gwaggo ta ce babu wani uzuri, ta tafi yawon bin malamai ne. Ashe haka ne kuwa, bayan fitar su Gwaggo, Ummatu ta shirya a gurguje. Sai ta tafi gurin malamin da suke zuwa yana yi musu duba. Isa ta gurinsa tana kuka ta shaida masa dukkanin abin da yake faruwa. To bayan Rabi ta shaida wa Malam Sammani abin da yake faruwa, ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya jima yana zane-zane a kan ƙasa, kafin daga bisani ya ɗago kansa tare da duban Ummatu. Ya ce mata, "Rabi, abin da ɗanki ya aikata gaskiya ne, na yi bincike na gani ya aikata, ba ƙazafi ba ne kamar yadda kike zargi. Sannan kuma na bincika na gani a inda ya tafi.
Akwai wani ibtila'i da zai faɗa masa kwanan nan. To sai dai akwai wani tauraro da yake haska shi. Wataƙila nan gaba akwai wata ɗaukaka da zai samu. Sannan kuma maganar surukarki sai dai ki yi haƙuri gaskiya. Domin ƙwanƙwaman da suke kanta sun fi ƙarfinki, ita ma sun fi ƙarfinta. Iyayen aljanu ne a kan surukarki, dole ne ki yi haƙuri da duk wani abu da za ta miki. Sai dai akwai wani taimako da zan yi miki a kanta. Zan gwada ɗaure mata baki mu gani idan zai yiwu. Ummatu ta sharce gumin da yake goshinta, hankali tashe ta ce masa, Malam Sammani, don Allah ka taimaka min a kan yaron nan. Hankalina ya yi matuƙar tashi da jin abin da ka ce. Yaron nan ya yi nisa da gari, sannan kuma ga wani ibtila'i da ke shirin faɗa masa. Na tsorata matuƙa da jin cewa akwai abin da ke shirin samunsa. Don Allah ka taimaka min ka yi aiki a kansa ya dawo gida babu shiri. Malam Sammani ya sake yin zane-zane a kan ƙasa karo na biyu. Ya duba ya ga abin da Allah ya haska masa. Tabbas duk abubuwan da ya gani tilas ne sai sun faru a kan wannan yaron. Amma tunda haka ne, bari ya canja mata magana domin ya samu ya karɓi kuɗinta, shi ma ya biya buƙatarsa. Shi kenan Rabi. Za a yi miki ƙoƙari a kan buƙatarki, amma kuma ke ma za ki ba da sadaka mai auki. Da sauri Ummatu ta ce, to kamar nawa ne abin sadakar? Malam Sammani ya ce mata ₦7,000 za ki bayar. Jimtai kafin daga bisani ta ce masa, wallahi a yanzu dai malam ba ni da 7,000 kuma ba ni da dalilinta. Sai dai ina da kayan kuɗi a gida, in Allah ya so ya yarda gobe zan kawo maka, sai ka fara gudanar da aikinka. Malam Sammani cikin ƙwarin gwiwa yake magana, to babu komai insha Allahu. Zan ajiye aikin kowa na durfafi aikinki domin ni kaina al'amarin ya firgita ni. Za mu yi masa addu'a, za mu yi masa kiranye ya dawo gida ko babu shiri. Ita ma surukar taki aiki mai kyau zan yi a kanta. Ummatu ta riƙa zabga masa godiya kafin ta yi masa sallama ta tafi gida. Shashashar uwa kawai. A maimakon ta gyara kuskurenta ta kuma tafka wani. Kafin ta shiga gida sai da ta tsaya gidan Lantana Dillaliya. Ta yi mata bayani kan cewa idan tana son siyan katifar gado ta zo ta gani. Lantana Dillaliya ta kalle ta da mamaki. Ke kuwa Rabi, me ya yi miki zafi haka za ki siyar da katifar gadonki? Rashin ci ko kuma rashin sha? Ni dai na ga a cikin waɗannan dalilan guda biyu kamar baki da matsalar ko guda ɗaya. Ummatu jiki a sanye ta ce, ko ɗaya Lantana. Wata ‘yar matsala ce da ni, ni dai idan za ki siya to mu je ki gani, ba na buƙatar wata doguwar magana. Lantana Dillaliya ta yafa mayafinta tare da faɗin, mu je to na ga katifar taki. Suka fice daga gidan a tare gaba ɗaya. Muna zaune a tsakar gida ni da Gwaggo muna hira. Gwaggo tana gyara wake za ta yi mana alala. Lantana da Ummatu suka shigo gidan a tare. Cikin mutunci da girmamawa Lantana ta tsaya suka gaisa da Gwaggo. Ita kuwa Ummatu ko kallon inda muke bata yi ba, ta buɗe ɓangarenta ta shiga, Lantana ta bi bayanta. Ita kuwa Gwaggo da bata iya gani ta ƙyale ta ce, Sa'ida, me Rabi za ta siyar a gidan nan ta zo da dillaliya? Na ce mata, don Allah don Annabi Gwaggo, ki daina shiga abin da ba ruwanki, ke shiru shi ya fi miki alkhairi. Shiru Gwaggo ta yi ba ta ƙara cewa komai ba, sai dai lokaci zuwa lokaci takan ɗaga kai ta rinƙa duba ƙofar ɗakin Ummatu. Na san jira take ta ga sun fito. To shi kenan Lantana, sai ki aiko yaro ya ɗaukar miki da kura. Na siyar miki a kan ₦25,000 ɗin. Umma ta ce take wannan maganar daidai lokacin da suke fitowa daga ɗakin nata a tare su biyu. Lantana ta ce, to shikenan insha Allahu, yanzu yanzu ina komawa gida zan turo a ɗauka tare da kuɗin naki. Ummatu ta ce, to shikenan, ina sauraron ki. Lantana ta dubi Gogo tare da faɗin, Gogo ni na tafi, Allah ya bamu alkhairi. Gogo ta ce, to ki gaida gida Lantana.
Lantana na fita, Ummatu ta juya da sauri za ta bar gurin. Rabi, Gogo ta dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Fuska a martike ta juyo tana ansawa. Gogo ta ce, "Me za ki siyar ne?" Da sauri na kalle ta ina masifar jin takaicin abin da take yi. Ina ruwanta da Ummatu? Ko kanta da kanta za ta siyar, ai bai kamata ta yi magana ba. Kamata ya yi duk abin da Ummatu za ta yi da kayanta ya zama Gogo ido ne nata. Ba abin da ya shafe ki ba ne, Ummatu ta mayarwa da Gogo amsa daidai da tambayarta. Gogo ta yi masifar jin ciwon wannan amsa da Ummatu ta bata. Ko me za ki siyar ki je ki siyar, ni dai na san a gidan nan ba za a ce Ibrahim ya gaza ba. Wannan ai cin mutunci ne, rana gatse-gatse ki je ki ɗauko da laliya ki shigo mana da ita gida. Me aka gaza yi miki a gidan? Ummatu cikin rashin tausasa harshe ita ma ta mayar mata da amsa. Ni dama ai ban ce Ibrahim ya gaza a gidansa ba. Tunda dai bakin gwargwado yana yi, yana kuma ƙoƙarin kawo abinci gidansa. To amma sutura kuma sai shekara-shekara. Sannan kuma ni na ɗauko Lantana ne don ta zo ta sai katifar gadona. Saboda ina da buƙatar kuɗi. Tana gama maganar ta kaɗa kanta ta yi tafiyarta abinta. Gwaggo ta buɗe baki cike da mamaki tana kallona. Na ce mata dama ai shi baki in ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mayar masa da amsa ba. Tun da farko sai da na ce ki shiru babu ruwanki kika ƙi. Yanzu gashi nan kin jawo wa kanki cin mutunci. Ta ce, Sa'ida, ni ba wannan ne ya dame ni ba, saboda cin mutuncin Rabi kuma wanne ne ban sani ba. Ko baki ji abin da ta ce ba, wai za ta siyar da katifar gadonta. To kuma Ibrahim a ina zai riƙa kwanciya? Na ce mata, Gwaggo, ki shiru babu ruwanki, katifa dai ta Umma ta ce, kuma baki isa ki hana ta siyarwa ba. Saboda haka ki shiru da bakinki shi ya fi miki alkhairi. Kawo kuma ba zai rasa gurin da zai kwanta ba. Ni na yi alkawarin sai masa katifa ya sa a ɗakinsa. Shi kenan ko magana ta wuce. Girgiza kai ta yi tare da faɗin, lallai Rabi ta yi nisa ba ta jinkira. Ko da yake ai na san idan ta karɓi kuɗin katifar gurin malamai za ta kai asararriya kawai. Shiru na yi ban tanka mata ba don ba na son maganar ta yi tsayi. Da dai na je ta ƙi ta shiru shine na miƙe na shiga ɗaki abuna. Na kwanta ina jira ta gama mana alalen. To da yake na sha magani, bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni. Gwaggo kuwa har aka zo aka ɗauki katifa ba ta daina surutu da mita ba, tamkar ma wadda ake daɗa ingizawa. Lantana da Ummatu sun sha habaici, to amma sai aka yi sa'a babu wadda ta tanka. Lantana ta ɗauki katifa ta tafi da ita, Ummatu kuwa ta shige ɗaki da kuɗi a hannunta. Bayan sati ɗaya, Khalid ya fara samun natsuwa a gidan su Salmanu. To sai dai baya samun sakewa a cikin unguwar gudun kada a sami idon sani. Kullum yana cikin ɗakin Salmanu a kwance yana shawarwari da zuciyarsa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada kuma ku manta ku danna mana subscribe a sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da irin goyon bayan da kuke bamu.